Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Benin, ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku cikakkun rahotannin domin ku saurara ku ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika, ko ya kasance baka ɗaya daga cikin wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe domin yadda za ka ji al'amura suke tafiya a halin yanzu a ƙasashen. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Benin da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ka ji wasu rahotanni a dangane da yadda lamarin ƙasashen yake tafiya a halin yanzu. Sakamakon yadda ka sani, mai sauraro, a yanzu haka ƙungiyar AES a halin yanzu tana nan tana shirye-shirye wajen ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso sun samu ci gaba, wanda idan ba za ka manta ba, ka san waɗannan ƙasashen guda uku su ne a cikin wannan ƙungiya. Amma ana sa ran cewa nan da wasu 'yan shekaru wasu ƙasashe su ma za su afko cikin wannan ƙungiya ta AES, domin idan suka ga ta fara samun ci gaba da yadda mutane da yawa suke ganin cewa a halin yanzu ƙungiyar tana kula da ƙasashen, to su ma za su iya dawowa. A yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku cikakkun rahotannin nan domin ku saurara ku ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara domin ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu.
Da kuka sani, a lokaci zuwa lokaci mukan gayyato 'yan ƙasa a wannan dandali domin tattaunawa da su akan sabuwar tafiyar ƙasarmu, kan sabon tafarki, sabuwar manufa da sabon guri. Guri na tabbatar mata da cikakken 'yanci, guri na kyautata halin rayuwar al'ummar 'yan ƙasa baki ɗaya ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. A yau mun gayyato wato Malam Muhammad Sanusi Yakubu, shine wakili na wato magatakarda ne na Majalisar Koli ta 'yan Nijar da ke Kamaru. Haka zalika kuma shina da makamin kula da reshen Afirka na Majalisar Koli ta 'yan Nijar da ke ƙasashen waje kakab baki ɗaya. Sannan muna tare da Hajiya Maryama Fannami Bulama, ita ce mataimakiyar shugaban wato Majalisar Koli ta 'yan Nijar da ke ƙasar Benin. Bayan haka mun gayyato Madam Aji Gana Fatuma, ita ce shugabar ƙungiyar nan ta mata masu gugurmayar tabbatar ma Nijar da 'yancin kanta na dindindin. Bayan haka muna tare da Muhammad El Nasir, shi kuma coordinator ne na ƙungiyar wato tabbatar ma Nijar da cikakken 'yanci. Kamar yadda wato kuka ji, tare da su ne idan Allah maɗaukin sarki ya yarda za mu tattaunawa a wannan muhawara ta yau. Malamai, assalamu alaikum. Muhawarar mu ta yau za ta mai da hankali ne akan tattaunawar da shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya yi a wato makon da ya gabata. Tattaunawa akan sha'anin tsaron ƙasar Nijar. Kun sani cewa sha'anin tsaron ƙasa yana ɗaya daga cikin shika-shikan ko kuma manya-manyan dalilan da suka sa jami'an tsaron ƙasar mu Nijar suka yi juyin mulkin ranar 26 Ga watan Janairu, watan Yuli na shekara ta 2023. To wannan tattaunawar a cikinta shugaban ƙasa ya yi tonon silili, ya yi fashin baki, ya yi bayani dalla-dalla akan irin makircin da ake kan kulla ma Nijar tare da haɗin kan waɗansu ƙasashe makwabta, inda bisa dukkan alamu wannan tattaunawar ta tado kura sosai, hasali ma a ƙasar tarayyar Najeriya da kuma sauran waɗansu ƙasashe. Musoma da kai Malam Sanusi, a matsayinka na magatakarda na Majalisar Koli ta 'yan Nijar da ke ƙasashen waje, hasali ma kamar koko da kana ma kula da duk waɗanda ke ƙasashen waje a reshen Afirka. Wannan tattaunawar da kuma irin bayanan da shugaban ƙasa ya yi a can ƙasashen waje ɗin, yaya ne aka karɓe su, kuma wani irin bayani sakamako abin ya haifar?
Salamu alaikum yan uwan masu kallonmu da sauraronmu. Ina isar da sahihin godiya ta ga Alhaji Bizo da ka kira mu cikin wannan tattaunawa ɗin. To, daga farko dai sunana Muhammad Sanusi Yakubu, ni ne magatakarda na hukuma ta 'yan Nijar mazauna waje a Kamaru, kuma ni ne chargé de mission na Haut Conseil Zone Afrique. Bisa ga wannan tambayar da kai, mu duka 'yan Nijar da muke zaune a waje, ko da yanzu ga munan cikin gida, ko da mai girma mai daraja shugaban ƙasa ya yi wannan bayani, muna nan a cikin ƙasar Nijar, amma da ya zamana muna tare da al'umma, muna da labari kowane minti da abin da ke wucewa ƙasashen waje albarkacin waɗanga tashoshi da a kowa ne kungiyoyi, ana cikin group ana zamana tare ne, ba wani abin da za a yi wani bai ji ba. Yanzu duniyar ta dawo a tahin hannu guda. Mun saurari wannan maganganu in kuma yau 'yan Nijar abin da muke so su gane, waɗanda suke cikin gida, in baka mance ba, yau da wata, yau shugaban ƙasa ya yi wata 3 bisa kan mulki, mun zauna akan wannan teburi mun yi muhawara da kai. Na ce kuma duk wani abin da yau ya zamina na lalata ne na harkar tsaro, a kula da waje. In baka manta ba, na ce hukumominmu na iyakacin ƙoƙarinsu, saboda na yi bayani cewa akwai yara matasa waɗanda suke waje, sai ana yi ana jawo hankalinsu kan waɗansu su sa su cikin miyagun hanya. Na biyu kuma, duk wanda tashin hankali yake cikin ƙasashe, cikin wata ƙasa, ana unhwani da ƙasa makwabciya a cuta ma ƙasar da ake so a kai gare ta. Wannan duk yaƙe-yaƙen da ake yi, saboda mun ga misali, muna cikin Kamaru a lokacin da aka yi wani juyin mulki aka kori Bozize. To a lokacin nan mun san daga ƙasar da ake da jama'a aka je aka ruɗa matasa suka fara zuwa da adduna ga hannu, har ta kai ga makamai, aka tadda tarzoma, aka kawo yaƙin da aka yi na basasa a ƙasar Central Africa.
Subhanallah.
Saboda ai akan haka muka ja hankali. Mun san abin da muke yi, kuma mun san abin da ake faɗa. Don saboda yau duk da kake faɗa da maƙiyi, maƙiyin ne ya zo gidan makwabcinka yana leƙenka, to me kake tsammani? To saboda haka mu kiran da muke yi ga shugabanni, mun san tsaro abu ne na siri, mun san shugabanni suna ƙoƙarin su yadda ya kamata, amma sai an haɗa kai da ƙungiyoyinmu na Haut Conseil de Nigérien à l'extérieur, tunda Haut Conseil de Nigérien à l'extérieur ba ƙungiya ba ce, association, majalisa ce. Rana ɗaya aka kafa su da waga ƙungiya ta kuta 'yan jarida, acte ne 33 na Conférence Muna to amma ba a taɓa sa ta cikin wannan matsayin ba.
Nationale.
Shine ai shine matsala. Rana ɗaya aka 33 na Conférence nationale shine ya créer Haut Conseil. Structure d'État ce, décret ne ya yi ta, ba arrêté ba.
Hukuma ce ta gwamnati.
Yawa, so shine muke so, abinda muke so, muna son da cewa yau matasa da suke ƙasashen waje, dole sai ana yi ana jawo hankalinsu, saboda duk wanda ya ji abinda mai ƙasa ya yi bayani a kai, mun san da mu gaskiya ne. Mun san gaskiya ne, kuma duk mutanen da suke waje dole ne, saboda akwai ƙasashe da 'yan Nijar namu mazauna waje da har yau ko da su yi déclaration ne zuwa ga goyon baya ga wannan mulki ba su yi ba. To menene zai hana nuna ma waɗannan mutanen in dole ai kullum mai ƙasa sai ya haɗi ya ce maƙiyanmu na ciki da na waje, ai na wajen ma 'yan uwanmu ne, ai ba waɗansu ba ne, sai da ɗan gari ake cin gari.
To, Madam Hajiya Maryama Fantin, kuna matsayin mataimakiyar wato shugaban majalisar koli ta 'yan Nijar a Benin. Ku wannan tattaunawar da shugaban ƙasa yi da bayanan da ya yi akan cewa ma akwai hannun Benin cikin manaƙisar da ake ma Nijar, ya kuka ji wannan labari kuma ya kuka karɓe shi?
Assalamu alaikum rahmatullahi barkatu. Ina gaida ka da kuma saduwar da muka yi bisa kan wannan fage na Télé Sahel. Ina muku fata alheri.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan haka. Haka zalika a matsayinka na ɗan ƙasar Benin, kai ma na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan waɗannan labaran da ka saurara. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna fatan alkhairi a dangane da ƙasashen. Haka zalika kuma kowa daga cikin 'yan ƙasashen burinsa shine ƙasarsa ta samu ci gaba ba tare da wata tarzoma ba. Hakan ne yasa a kodayaushe shugabannin ƙasashen suke iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun kare mutuncin ƙasar tasu, domin mutane da yawa fatansu a yanzu shine ƙasashen nasu su samu ci gaba 100% a yadda mutane da yawa suke hasashe kuma suke so kuma suke kintace. To mai sauraro, a halin yanzu me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da muka kawo maka? Domin kuwa na san cewa dole za ka bayyana ra'ayinka akan labaran da ka saurara. Muna fatan Allah ya ci gaba da ɗaukaka ƙasarmu da kuma kawo mana ci gaba da kuma ba mu zaman lafiya ya kuma kawo mana shugabanni waɗanda za su ringa jin tausayinmu suna yi mana ayyuka na gari. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.